An yankewa sojojin da suka sayarwa 'yan ta'adda makamai hukuncin ɗaurin rai da rai a Borno. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wata kotun sojojin Najeriya ta musamman da ke zamanta a Maiduguri a jihar Borno ta yankewa wasu sojoji uku hukuncin ɗaurin rai da rai, yayin da wani ɗaya da kuma ya yi masa hukuncin ɗaurin shekaru 15 bisa samun sa da laifin safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba ga 'yan ta'adda. An gudanar da shari'ar ne a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Ugochukwu Unachukwu a hedikwatar rundunar da ke Maiduguri. Birgediya Janar Mohammed Abdullahi, shugaban kotun sojin ne ya bayyana hukuncin ɗaurin rai da rai ga Raphael Ame Ejiga Musa da kuma Patrick Ocheje biyo bayan samun su da laifin aikata zargin da ake yi musu. Sannan a ɓangaren hukuncin Omitoye Rufus, an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 15.